Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa barka da wannan lokaci mai albarka. Ina mana fatan Allah Ubangiji ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu. Kamar ko da yaushe muna kawo muku technologies iri daban-daban, so yau ga wani sabon technologies ya zo ga mai bukata. To, a da muna amfani da man fetur domin cewa mu ga mun yi using da shi wajen yin caji a wajen harkar business ɗinmu ko kuma gidanmu mu tada gen ko kuma whatever dai. So amma yanzu ga um, fetur ya yi tsada. So ga solution: idan kana da bukata, idan kana da gen ɗinka, silinda ɗaya ta biya ma bukata. Ka sai silinda 5 kg ko sama da haka, ko 3 kg ma in ka saya ta biya maka bukata. Abin da muke bukata shine za ka siyo mana carburetor wadda yake carburetor shi an juya shi ne wadda zai amfani da, a madadin carburetor mai amfani da fetur, sai ka siyo carburetor mai amfani da gas. Nawa ake sai da carburetor nan? Abu da ake sai da shi yanzu ₦15,000 ne. Ka siyo silindan gas ɗinka. So idan aka zo aka haɗa ma wannan connection ɗin, idan kana shan man ₦5,000 a rana, so idan ka sha gas na ₦5,000 a rana, ina tsammanin cewa gas ɗin nan zai maka kwana 4 ko kwana 3. Kaga sauƙi ya samu. So ina kiran al'umma, yan uwa da abokan arziki, ko da yaushe technology zuwa yake, so yanzu ma ya zo. Ga dukkan mai bukata zai iya yi mini DM ko kuma ya mini comment, insha Allah za mu magana domin a zo a sanya masa. So amma wani hanzari ba gudu ba, ta yaya ake yin abun, ta yaya kuma ake yin abin yake lasting? Sai dai ku biyo ni a comment section, kuma ku danna mana alamar liking, ku mana comment domin son ci gaban wannan technology da muka kawo muku. Wani abu ne dai mai sauki, kuma mun kawo sauki ne a wajen bangaren saboda fetur ya yi tsada. Don haka mu haɗu da ku a comment section na.